Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Malam Shehu ya jinjina kanshi ya ce haka ne, amma da zuwan Alhajin. Malam Shehu ya jinjina kanshi ya ce haka ne, amma da zuwan Alhajin da namu duk kusan guda ne, don a madadin shi muka zo. Ko ma menene, ai yanzu ta san ta fara kai shi bango, don baka kallon babban mutum kamar Alhaji Garba a tsakiyar iyalan shi ta ce mai munafiki. Yayan nata ya ce don Allah a ƙara bashi haƙuri kafin na zo har gidan na bashi. Yayan ya ce kafin ku tafi bari na kira ta ta ji da kanta don ku ƙara ja mata kunne. Mace da girmanta kamar Sabuwa a ce wai ta yi yaji don rashin haƙuri irin nata. Bai jima ba suka fito a tare, yana gaba tana bayan shi, ta samu guri daga gefe ta tsuguna. Yayan nata ya ce Sabuwa, ga Malam Shehu nan sun zo bikon aurenki a madadin mai gidanki. Ta dukar da kai cikin kunya da nauyi za ta yi magana, Malam Shehu ya ce da ita, haba Sabuwa, yanzu lokaci ya yi da za a san girma ya kama a daina wasu halayyar kuma. Dan Alhaji ya auro wannan yarinyar bai kamata a ce daga gare ki ne ba ba a samun zaman lafiya. Idan kin yi tunanin irin zaman da kuke yi ke da shi har ta kai kina ci masa mutunci a tsakiyar surukan shi hakan. Don haka idan kin koma ɗakin ki da fatan komai zai sauya daga gare ki. Yanzu shiga ki ɗauko kayanki, ba sai gobe ba mu tafi na mayar da ke ɗakin ki. Za ta yi magana yayin nata da ke zaune a gefe ya katse ta cikin ɓacin rai da cewa kin sani sarai ba na son tashin tashina, ki je ki shiryo ku tafi. Ba dan ta so ba ta tashi ta shiga ciki, can sai ga ta fito da lulluɓinta ɗauke da ɗan ledar kayanta suka kama hanya. Ko da suka iso gidan sun samu Alhaji a ƙofar gida shi da Baba Salha zaune suna hira. Ya ce wa Sabuwa shiga gida, ta shige sumi-sumi ciki kuma ya tsaya a wajen su Alhajin da ke kallon shi a cikin mamaki. Nan ya zauna ya dinga ba shi baki akan ya yi haƙuri ya taushi zuciyar shi akan iyalan shi. Ya ce babu komai tunda ta ci albarkacin shi. Zai kula ya saka ido a komai a gidan nashi insha Allahu. Muna zaune a ƙofar mama baki ɗayan mu gidan, ga hasken farin wata ya haske ko'ina. An yi gungu-gungu ana hira. Sai ganin shigowarta kawai muka yi gidan da ƙunshin kayanta babu ko salama. Kowa ido ya saka mata. Wasu sun gane cewa ita ce, musamman ma yaranta da suka hau ihun mama mama da murnarsu. Nan dai duk da bata yi sallama ba aka shiga gaida ita tana amsawa cikin basarwa. Ta shiga ɗakinta. Ganin akwai duhu a ɗakin sai ga ta ta fito tana cewa maman yara a ara min fitilar ki na haska na ga guri don Allah. Mama ta ce a ɗauko mata. Ta amsa fu ta juya zuwa ɗakin nata, ɗaya daga cikin surukan mama ta ce bismillah. Bismillahi, matsala ta dawo kenan kuma. Kowa nan suke faɗin albarkacin bakinsu akan dawowar nata. Kus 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 ɗaya bayan ɗaya muka watse gurin, kowa ya kama gaban shi. Da daddare can sai gashi ya shigo gidan, ɗaki na ya nufo don ni ce da girki a ranar. Ya samu kujerar da yake zama kafin ya kwanta ya zauna. Na gaida shi da dawowa ya ce amarya, kin ga wannan fitinanniyar ta dawo gidan ko? Na cewa wai mama Sabuwa? Ya ce ita. Don haka abin da nake so da ke ki kama kanki daga gare ta. Daga ita har yaranta ba tarbiyya ne da su ba. Na ce insha Allahu zan yi kamar yadda ka ce Alhaji. Ba zan shiga sabgarta ba ko na ɗiyanta a gidan nan. Ashe Sabuwa tun shigowar shi gidan tana hankalce, wai ita a zatonta tunda ta dawo ranar a ɗakinta zai kwana. Don haka take yi wa sauran matan nashi a baya. Tana ganin ya wuce zuwa ɗaki na wani tuƙuƙin baƙin ciki da kishi ya rufe mata zuciyarta a lokaci ɗaya. Don haka ta fito fu zuwa ɗakin Mama Hafsatu tana faɗa ta faɗa mata ɗaki tana haki ta ce, yaya, kin ga wannan mutumin baya son a zauna lafiya a gidan nan ko? Mama ta ce da aka yi me kuma Sabuwa? Ta ce amma ai ya san na dawo, amma ya iya wucewa ko ɗakina bai leƙo ba, yana nufin cewa yarinyar nan ita ce za ta girki ko me? Ke Sabuwa, wai yaushe za ki yi hankali ne? Ke ki san jiya ba yau ba ce ba fa. Idan mu da can kin samu kina mana yadda ranki ya so, yanzu ba kya tunanin cewa wata ta zo gidan ne? Gara ki rufa wa kanki asiri ki zauna ɗakin ki dubi yaranki zai fi miki sauƙi wallahi. Ai ko da kike mana hakan idan kin dawo ke ma kin san ba haƙƙinki ba ne ba yin hakan. Dan dai a zauna lafiya ne muke saka miki ido kawai. Yanzu kuma wata ta zo yarinya ɗanya sharaf ki ce za ki tauye mata nata ‘yancin. Kin ga hakan zai yiwu kuwa? Gara ki kama kanki tun da mutuncinki a gidan nan. Tun baki jawo kanki raini ba ga yarinyar cikinki da ko uwarta kin girma a haihuwa.
Nan dai ta ga ba ci idan ta ce za ta ja gashi da ƙyar ta samu ta dawo ɗakin nata. Tun ba a kwana ba kuma a ce wani matsala ya taso a gare ta haka. Ta juya cikin kwafa zuwa ɗakinta tana faman mita da a ce ta san zaman da muke da mijin nata da take ganin na anshe mata da ta ba wa kanta lafiya. Dan idan ta ce za ta ja wani fitina da daren nan, wani sabon tonon asirinta ne zai bayyana ga jama'a. Dan yanzu mai gidan nasa akan 'yar ƙaramar yarinya baya jin komai. Dan a dole banda zan yi ne nake zaune a gidan gashi har ta kai yanzu na saba da komai. Ina zama na hankali kwance tunda ba takura. Tun da safe hayaniya ne ya tayar da mu a gidan, rikici ne tsakanin mai gidan da Hindatu matar shi. Wai akan me zai ba Anty Sa'ade aron motar shi ta shiga bayan dukkansu ya san ba sa shiga motar shi balle har ya ɗauka ya ba ta aro.
Dan a dole banda yanda zan yi nake zaune a gidan. Gashi har ta kai yanzu na saba da komai. Ina zama na hankali a kwance tunda ba takura. Haka rayuwata ta ci gaba da kasancewa a gidan Alhaji Garbati, inda abubuwa da yawa suka min sauƙi. A wannan Bayan tsawon lokuta da dama, haka abubuwa suka ci gaba da kasancewa a cikin gida, inda abubuwa da yawa suka faru. Ciki kuwa har da rasuwar Alhaji Garbati, inda jikin nasa ya tsananta ya ƙi daɗi. Al'ummar da suke cikin wannan ƙauye sun girgiza matuƙa da wannan rasuwa ta Alhaji Garbati, inda ba ɓata lokaci aka shirya shi aka kai shi gidan shi na gaskiya. Tun da safe hayaniya ce ya tayar da mu a gidan, rikici ne tsakanin mai gidan da Hindatu matar shi. Wai akan me zai ba Anty Sa'ade aron motar shi ta shiga, bayan dukkansu ya san ba sa shiga motar shi balle har ya ɗauka ya ba ta aro. Tun tana fitinar yana ƙyale ta, har ya kai ga ta fara sako zagi a cikin maganganun, shi ne ya tunzura shi ya hau ya fara ba ta amsa. Tun suna yi a ɗakin shi don ranar ita ce da girki, har ta kai da ta biyo shi falo. Da ya fito ya zauna don ya ba ta guri. Da ya fito ya zauna don ya ba ta guri. Ta kafe a kan lallai sai ya ba ta mota ita ma ta shiga gurin biki da shi kowa ya gani. Dan ba finta aka yi ba a gidan. Jin hayaniyar ya yi yawa sosai ya sa duk wani wanda ke gidan ranar fitowa da sauri don abin ya yi muni. Ban yi niyyar fitowa ba sai da na ga har da mama da yara sun fito falon. Ina ƙoƙarin saka musu yunifom. Hakan ya sa na fito da sauri na biyo bayan su zuwa falon don ban san a tsakar falon suke magana ba. Hakan ya yi daidai da ɗaga hannun shi ya sharara mata mari har sai da duk wanda ke gurin ya kaɗu don sautin marin da ya mata. Kalmar inna lillahi ne ya fito daga bakina ba tare da na san zan furta hakan ba. Da sauri ya ɗago kanshi yana kallon gurin da nake tsaye na dafe gefen fuskata kamar ni ce aka mara ɗin a lokacin. Duk ɓacin ran da yake ciki sai na ga ya ɗan murmusa kawai tare da yin ƙwafa. Ya kawar da kanshi gefe ya ce gobe ki ƙara ƙoƙarin zagi na a gabana ki gani. Sumi-sumi na ja yaran da sauri muka koma fat ɗinmu. Duk hankali na yi matuƙar tashi sosai. Idan akwai abin da na tsana a duniya shine a taɓa lafiyar jikina. Yau da ni ce aka yi wannan marin haka, ba abin da zai hana ni kwanciya ciwo a gidan nan. Amma ita har muka shige fat ɗinmu ina jin muryarta tana masifa da zage-zage can dai. Muna ciki ni da anti ta fito da sauri daga ɗakinta, haka ya sa hankali na tashi. Da sauri na fito daga ɗakinmu inda nake shirya yaran. Aiko ihun Hindatu duk ya karaɗe gidan har ko'ina. Kafin anti ta ƙarasa inda suke na ji tana cewa da shi cikin tsawa, "Haba, haba, haba mai, ya haka kuma? Me kake yi kuma yau? Kai da kanka kake dukan mace, don me za ka biye mata?" Juyowa ta yi kan antina ta ce, "Munafuka, kin sami yadda kike so. Kin sami yadda kike son gani ai, in ba sharri ba da munafunci me ya kai ki ɗaukar motar ki fita da ita? Ko don ki gwada wa duniya kin fi mu, kin fi kowa fawa a gidan, don kina taƙama ke ce uwar gida ko me?" A fusace anti ta ce, "Don Allah mai ka daina biye mata. Ka ba ta abin da take so a zauna lafiya fitinar ya ƙare hakan. Ga yara suna kallon ku, ba ka jin kunyar haka ne wai?" Murmushin takaici ne ya saki ya ce in dan.
Murmushin takaici ne ya saki ya ce, in dan na ce jiya ki fita a mota na yasa za ta ci min mutunci hakan? Ba zan bayar ba, ta yi abin da duk ta yi niyyar yi. Mu gani, me take so ne wai? Mota dai na siya wa kowa. Na sa nakin ma ban yarda da Mota dai na siya wa kowa. Nakin ma ban yarda da lafiyar shi ba ne don kin kwana biyu baki shige ta ba. Na ce a bari a duba ta ko? To me laifina a nan ko son kai dan na kare lafiyar ki ita ranar ba da mota ta je har Adamawa ba. Waye magana akan hakan da ta yi a lokacin a cikin ku? A gadarance ta ce ai Adamawa ba cikin garin Kano ba ne. Waye ya ganni a cikinsa? Waye san na shige ta a nan? Kenan gadara kike son ki yi wa mutane kenan a nan? Ki nuna musu kin isa ɗin ko me? Ita da ta shiga ba gadara ta wa mutane a ciki ba har da yi wa mutane kallon wulaƙanci. Ba anti ba, ko ni da nake ƙarama na san inda zancen ya fito, don Zulfa ce ta labarta mata. Dan ai ita bata ga anti a motar ba jiyan da ta fita, hasali ma har muka dawo ba ta gidan. Ya ce munafukar da ta faɗa miki ta shiga ta yi gadara a ciki me yasa bata zo ta yi magana da kanta ba? Sai ke wawiya mara hankali za ta turo ki faɗa ko? Daga inda Zulfa take ta ce ai ba gulma ba ne ko munafurci, abin da na gani ne na faɗa kawai. Ni ban turo ta ta faɗa ba. Ta juya kan Zulfa ta ce munafuka, ai ba haka muka shirya da ke ba. Da kika faɗa min cewa kika yi mu ɗauki fansa mu ma kada a raina mana wayo. Shi ne yau za ki zame kanki ki bar ni a ciki ni kaɗai. Anti da mama da sauran matan ai aikinsu sai faman haƙuri suke ba su. Ba su daina ba har ta gaji ta juya tare da cewa mama ta zo su shige ciki tunda ba za su yi wa Allah su haƙura ba. Shi ma mai gidan ya koma ɗan kallo a tsakaninsu. Dan tonon asirin da suke wa junansu wani ƙullin sai a lokacin ya san da shi. A ɗakin anti muka dira ina sauraron su suna magana akan zancen. Har na ja yaran gaba ɗaya suka fice daga gidan na kai su bakin mota suka tafi school. Na dawo na ci gaba da gyara fat ɗinmu don sai yaran sun fita nake samu na yi gyara a tsanake. Na idar na koma fat ɗin anti na zauna ɗakin ta muna ɗan hira jefi-jefi wanda akasarin hirar nawa da ita ranar kan zamana ne a gidan Garbati. Irin yadda Sabuwa ta so ta saka ni a gaba don baƙin kishi wanda ni tsoro ma da rashin wayo bai bari na na aiwatar da komai a gidan da sunan wai ni matar gidan ce. Anti sai faman dariya take min tana cewa ai ranar da ta je ta ganni a gidan kuma ta ga mutumin da aka aura min da tashin hankali ta dawo Kano. Tana matuƙar tausaya min ƙaramar yarinya da ni a kai ni cikin kakannina a ce wai a matsayin kishiyarsu nake. Su ma da suke da sa'arsu yaya aka ƙare da su a wannan baƙin kishin na matan zamanin nan. Balle ni 'yar ficiciya da ni. Tun kan mai shi ya ƙaraso ƙamshin turaren shi ne ya sanar da ni shigowar shi a lokacin, wato mijin antina ya shigo gurinta. A wannan lokacin ya yi wanka ya shirya cikin wasu baƙaƙen suit irin na maza. Sai nake rayawa a raina ko dai ɗan aikin kaki ne shi, tunda ban saba ganin maza da wannan shigar ba. Haka sai da na zo birni, ko a birnin ma sai ranar da muka je gyaran kai na ga wani mutum da irin wannan shiga. Sai ko shi da yau na ga ya yi wannan kalar shigar ya shigo. Ina ganin shi ne saurin miƙewa zan bar ɗakin ya ce no, koma ki zauna abinki ba zama zan yi ba ne. Hakan bai sa na zauna ba sai cewa ne dama zan tashi ne. Na fice daga ɗakin ina jin anti na cewa ka kore min 'yar firar tawa kuma. Ƙarasawa ya bakin gadon inda take kwance, ya ɗan ja ƙafarta ɗaya a hankali yana cewa wato ke ba kya jin magana ko? Me ya fitar da ke gurin waɗannan mahaukatan? Su je su ji miki ciwo a banza. Anti ta yamutsa fuska tana cewa kamar ko ka san ɗan wannan holoƙon da na wallahi numfashina ina jin sa kamar zai toshe min. Shigowar Ramatu ne ma na samu na ji yana ɗan lafa min a hankali. Ya ce kin sha maganinki? Ta ce ban kai ga sha ba yanzu nake batun ta ɗauko min sai ga ka ka shigo. Ta fice kuma. Sai da kanshi ya ɗauko ya ɓare mata ya ba ta ta sha da ruwa sannan ya mayar mata a bedside ɗinta ya ajiye. Sai da ta gyara zama da kyau take cewa gaskiya Heartbeat ban ji daɗin dukan da kai wa Hindatu ba yau a gidan nan. Mu fa mata sai haƙuri. Ka sani ni dama na san cewa sai shiga motar nan ya jawo fitina a gidan nan. Shi yasa tun farko ban so shigar ta ba. Ya ce tsoron su kike ji da ba za ki shiga mota ba? Da a motar wa nake yawo?
Ba wadda aka kawo ki da shi ba kafin na sayi nawa. Ta ce ai da ka ce ba yanzun ba, don yanzu ba ni kaɗai ba ce a gidan a matsayin mai iko da kayanka ba. Murmushi ya ce kin fara biye wa haukansu kenan ke ma. Dukkaninsu sun sani don tun kafin a yarda na aure su sai da na faɗa musu ba zan lamunci wulaƙanci ba a kanki. Sun san kina gidan kuma sun san zaman da muke da ke amma suka matsa sai sun shigo. Na san halin kowaccensu tun suna 'yan ƙanana shi ya sa na kafa musu wannan dokar. Don abin da suka ji manya na faɗi a kanmu na auren sa'a muka yi ni da ke za su fake a nan su dinga cizguna miki tare da iyayensu da ke zuga Hajiya tun farko. Ko ma dai meye ai sai na kula su ne za su yi da ni ko? Ni abin da ke gabana ma ya ishe ni balle na je wani fitina da kishiya. Kansu kawai ake ji. Ba na son idan suna haukarsu kina zuwa gurin don suna iya illata ki da gangan su ja wani aikin kuma. Ta ce ai yau ɗin ma ihunta ne ya sa na fito don abin ya yi muni. Kada ka je ka illata ta ƙarfinku ba ɗaya ba ne ba. In ba shi ba ma me zai kai ni fita a ce min na zo gulma tunda kishiya ba ta mutuwar Allah. Nan yake shaida mata zai tafi Abuja sai an kwana biyu zai dawo. Take cewa da shi gobe ne fa sunan Aisha. Me ka tanadar mata ne? Ya ce lokacin da yake miƙewa tsaye, wani abun zan yi kuma? Wani abun zan yi kuma? Ta ce haba dai, kai ne mai yi kuwa don babban wa ai uba ne. Yanzu sai su baba su huta. Yanzu sai su baba su huta. Ya fara tafiya yake cewa zan shiga na gajiya yanzu idan na fita. Ki kula da kanki dai. Ta yi mai Allah ya tsare hanya ya sa kai ya fice daga gidan bai tsaya ko ina ba sai gurin harabar da motocin gidan suke ajiye. Tun kan ya ƙarasa ya ji muryar Zulfa a bayan shi kamar dama tana tsaye ne tana jiran fitowar shi daga gurin Sa'adan. Da sauri ta ƙaraso gurin shi tana faɗin dama ina son tuna maka abin da za mu kai gurin biki ne gobe. Dakatawa ya yi daga shiga motar da yake niyyar yi tare da mata kallon mamaki ya ce ban fahimce ki ba fa. Ta ce abin da zan bayar gudunmawa gurin bikin sunan Aisha nake magana. Za ki bayar ko za ku bayar? Sai ta yi shiru ta gane manufar shi yana nufin jam'u kenan. Gaba ɗayansu su ukun zai ba da ita kaɗai da ta ba ita kaɗai da ta tambaya ba. Ya ce za mu yi magana da Sa'adatu na ji me za ku yi a kai. Cikin fushi ta ce da shi in dai sai ka yi magana da ita ne a bar shi kawai. Kafaɗar shi ya ɗaga alamun ba matsala. Ta juya fu ta koma ciki shi kuma ya shiga mota yana tafiya yana girgiza kanshi. A ran shi yake cewa kai mata mata amma da zan ba ta ita na ce ta ba Sa'adan kai tsaye za ta karɓa ta kai mata cikin gadara. Ya ce ai na gama karantar ku ko? Wato ala dole sai na yi watsi da matata da suka same ni tare da ita. Muna rufa wa junanmu asiri. Su su sa na watsar da ita na mai da ita a banza. Wato dai duk ɗaya suke mata. Da ya gidan mahaifin shi ya nufa inda ya samu mahaifiyar shi suka gaisa tare da ɗan tattaunawa kan al'amuran da ya shafi gidansu. Ya mata sallama ya tafi bayan ya bata duk wani abun da ya san za a buƙata a gurin shagalin bikin sunan da za a yi ɗin gobe. Sai bayan fitar shi ne mahaifiyar Hindu ta bugo waya tana shaida mata abin da ya wa ‘yarta a safiyar yau. Salati ta saka tana faɗin yanzun ya bar nan amma bai faɗa min komai ba a kai. Yo ina zai faɗi tunda ya san bai da gaskiya cikin zancen. A yi haƙuri ai zai dawo ya same ni ne don babu inda zai tafi. Don babu inda zai tafi ai sai gida. Yau tufafinmu duk na haɗa na kai wa mai wanki don ya wanke mana a can na haɗu da mai aikin Hindatu. Za ta kai nasu wankin. Ashe bayan ta koma take faɗa wa uwar ɗakinta cewa ta samu na kai namu wankin kafin ta kai nasu. Tura ta tai ta faɗa wa mai wankin ya fara wanke mata kayanta kada ya haɗa mata kaya da na matsiyata a goga mata tsiya. Tura ta tai ta faɗa wa mai wanki ya fara wanke mata kayanta kada ya haɗa mata kaya da na matsiyata a goga mata tsiya. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.